Yanzu na sa ana nemo min wani yaro a Jigawa, ni kaina ban san garinsu ba, a rediyo na ji shi. Na sa a nemo shi a kawo shi nan makarantar, saboda me? Yana da tarbiyya. To amma ga ƙani na uwa ɗaya uba ɗaya, ba zan kawo shi ba. Saboda me? Saboda ya ƙi jin magana ta. To haka nake so, in ka gaya wa ɗanka ya ƙi jin maganar ka, to kar ka kai shi ya ci darajar ka, ka rabu da ɗan iska ya tafi can. Haka annabawa suka yi 'ya'yansu. To amma mafi yawancin ku ba ku da irin wannan tunanin. Abin da kuke tunani, to ai ɗana ne, ya zan yi? A'a, ai bai mutunta ka ba, wawa ne kai. Tun da ya wulaƙanta ka, ya ƙi bin maganar ka, kakka sake ci albarkacinka. Haka ake yi. Kuma wannan kawai ita ce rayuwa fa. Duk wanda ba haka ba ko ƙarya ce, kuma ita ta lalata Najeriya. Za a ɗauki mutum aiki saboda uban shi shine wane, saboda ƙanin shi shine wane, saboda ƙanin shi, saboda uban shi ne kaza shine kaza. Shi yasa wallahi jama'a,